Wancan aljanna mun keɓe ta ga bayin masu tsoron Allah. Ba wannan ba ma, sadaka da infaki da kyauta da ziyaran marasa lafiya da ziyaran iyaye da girmama su da biyayya da sauransu da sada zumunci, duka sai da takawa. Innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Aikin da mutum zai sai in mai takawa ne Allah zai karɓa. Aikin mai takawa Allah ke karɓa, wanda bai da takawa sai dai ya aiki kawai, shi kenan, abin da Allah ya ga dama kuma ya bashi. Amma a ce an karɓa ɗin, an lura yi. Idan mutum yana jin tsoron faɗawa tarkon shedan, kada shedan ya rinjaye shi ko ya fi ƙarfinsa, to ya zama mai takawa. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Idan shedan ya taɓa zukatansu ko yana so ya kawo musu wasa ko ya rifta su, sai kawai Allah ya ganar da su. Tadhakkaru, ko sai su waye su gane. Fa idza hum mubsirun, sai ga sun gane su cewa wannan ashe aikin shedan ne wannan. Suna iya gane aikin shedan da aikin da ba na shedan ba. Kamar lasu kamar tana wani abu. Wani ƙara ƙara kake ko ba ku ji, ni kaɗai ke ji. Shi to wannan ci, wannan abu ci. Tazakkaru fa idza hum mubsirun, wannan abu ne. Shikenan bashi, inda wannan na yi. Wannan ma tana yi? To alhamdulillah. Tazakkaru fa idza hum mubsirun. Sai su zama sun waye ko sun washe, fa idza hum mubsirun, sai ga su karara sun ga abun yadda yake. Wato kenan idan mutum baya da takawa bai gane aikin shedan da ba na shedan ba. Sai abubuwa su damalmale masa. Zai kasa gane bambanci tsakanin abin da yake shedan ya sa shi ko shi ya sa kansa. Ko kuma a'a, ga dama Allah yake so yi. Shi ce tazakkaru fa idza hum mubsirun. Haka kuma al'umma. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen gari ko alƙarya ko garuruwa za su ji tsoron Allah, su yi abin da Allah ke so, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Za mu buɗa musu albarkatan sama da ƙasa. Albarkatan sama da ƙasa za su sauko. To yanzu abin da muke ci ba, wanda muke girbi da wanda muke kiwatawa, su kuma ya suke? A wannan su alƙawari ne na Allah, wannan nan, wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha. Amma muna ci da kyar, muna ci da kyar, muna sha da kyar, ba albarka, albarka ta tawaya, abun ya yi kaɗan, bai isa, ko ba daɗi, ko ana samu da kyar. Sai ci inda za a ji tsoron Allah to za a ci da albarka, albarka za ta zo. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Wata sabuwar albarka ta musamman za ta sauka, cikin da mutane za su rayu ba irin wannan rayuwar da suke ba. Yanzu ta alƙawarin Allah ce, ko kana bin Allah ko baka bin Allah za ka ci ka sha. Ko ma mutum na zagin Allah zai ci sha. Amma dai ba daɗi. Ya samu da kyar, ya ci ba daɗi. Ya samu da kyar ya ƙare. Abin da ke sa ran kwana 7 ko ya zama kwana 3 ya ƙare, shi kenan. Haka Allah ta'ala ba sarki ya alƙawari. In mutanen gari ko ƙasa suka yadda suka bi umarnin Allah, to Allah zai buɗa musu albarkatun sama da ƙasa. Kaga wannan ba mu san ma iyakarsu ba. An lura ya. To, haka nan kuma dukkan abin da ya dami mutum ko ya shafi mutum na matsaloli sauransu, to takawa ce. A ci, Imam Sadiq alaihi salam cewa da mutum zai matsala za ta baibaye shi, ta lulluɓe shi, ya shiga cikin wani hali kamar yadda tsakanin, yana tsakanin dutse da dutse. Misali dutse, wannan dutsen ya sauko ya haɗa da wannan, shi kuma yana tsakiya zai haɗe shi. In yana taɓa Allah zai samu mafita. Zai samu mafita daga wajen Allah ta'ala. Takawa ne ake buƙata. To shi azumi shi ke koyar da takawa ne. Da Allah ta'ala ya san cewa in muka yi wata 6 ne za mu samu wannan takawa, da sai Allah ya ce wata 6 za a yi. Da Allah ta'ala ya san cewa wata 3 za a yi a samu wannan takawa, da wata 3 za a yi ko wata 2. Amma ya san cewa wannan kwana 29 ko 30 sun isa. Sun isa ka cika batir ɗinka sai kuma baɗi. Sun isa cika batir. Batirin ka in ka cika sai baɗi. Na imani. Batirin imani in ya cika sai baɗi.
Saboda Allah ta'ala ce a yi azumi din a samu wannan takawa din. To lalle wanda suke azumi bil haqq, muna fata Allah ya sama a cikin su, taimake mu, kada ya biye mana shi. ومن أكثر فيه من الصلاة علي ثقل الله ميزانه يوم تخف الموازين. Wanda ya yawaita mini salati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a cikin wannan watan, to mizaninsa zai nauyi ranar da mizanin kowa ke sako-sako, ma'aunin kowa sako-sako, amma nasu zai zama da nauyi.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Haka yake a ruwaya. Zai zama an auna aikin mutane, sai mutum sai ya aikin sa ba komai ciki. Duk sanda aka auna sai mummunan aiki rinjaya, duk sanda aka auna sai Allah ce sai a buɗe salati na guda, sai a jefa, sai duk ya rinjaye sauran.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi ba a biyan bashi. Dan mutum ya ci basussukan mutane ko haƙoƙin mutane ko ya zalunce su, an je gobe kiyama da sallah da azumi ake warewa. Sallolin mutum da azumi, in kuma ba su yi ba sai a ɗauko zunubai da laifuka a ɗora ma mutum. To shi salati ba a biyan bashi da shi, sai dai Allah ya biya mutum a madadin. Shi ba ni ba. Ita taskar taka ce wannan taskar. Shi salatin manzo Allah sai a ɗebi taskar ka ce wannan, sai dai Allah ya biya maka albarkacin salatin annabi da kake da ya biya maka. Allah sa mu dace. Wani mutum duk inda ya shiga cikin jama'a sai ana jin kamshi na daban, kamshi na daban, ba san irin shi. Duk turaren da ake tunani sai a ce ba shi ba ne, ko turare ne gaba sai a ce ba shi ne shi ba ne. Sai wani ƙarfin hali ya tambaye shi, ya ce, malam, wai me ke faruwa ne kamshin ka ya bambanta da kullum irin kamshin kake? Sai ce wallahi yana cikin barci, da yake shi mutum ne mai yawan salati, ce yana bacci, yana son annabi, yana masa salati. Ce yana bacci da manzo Allah ya bayyana gare shi, ya ce bakin nan naka ina son shi saboda yawan salati da yake mani, ba ni sai ya zo bacci ba.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To shi ne da ya buɗe baki zai magana sai kan ya wuce wuce. Yana jawo da kamshi ko ya yi wanka da wanki duk yana to kage. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
صل على محمد وآل محمد.
To wa man tala fihi aya min al-Qur'an, wanda ya karanta aya guda a cikin Ramadan, wata Ramadan, aya al-Qur'ani ƙwaya kwal, kana lahu mithl ajri man khatama al-Qur'an, kaman ya sauke al-Qur'ani, kaman ya sauke al-Qur'ani min ghairihi min ash-shuhur, a watan da ba wannan ba. In watan Shawwal ne ko Zulqa'ada ko Zulhajji ko Al-Muharram ko ma wani wata ne, mutum ya sauke Alƙur'ani, sunan shi ya sauke Alƙur'ani. Ladan da ake badawa, harafi, ko wani harafi za a ba mutum lada 10, to abin da zai samu kenan ko. Amma idan watan Ramadan, to kowace aya sunan ta sauka Alƙur'ani, kowace aya sunan ta sauka Alƙur'ani. Inna abwabal jinani fi hadha shahri mufattaha. Ƙofofin aljanna a wannan wata na Ramadan ana buɗe su, mufattaha, buɗe suke, an buɗe su. Fasalu rabbakum Allah ya buɗe ta alaikum. Ku roki Allah kai kulle ta ba ku shiga ba. Kada da ba ku ciki, an rufe, za a buɗe har ƙarshen wata, kuma za a rufe. To ya zama akwai sunan ka a ciki, akwai sunan mutum a ciki, insha Allah. Wa abwabun nirani mughlaqa, ƙofofin wuta su kuma an kukkulle su. Fasalu rabbakum Allah ya ftaha alaikum. Ku roki Allah ya zama an kulle ta gare ku, ya zama ba sunan ku a ciki. Wa shayatin maghlula, shaytanu ma an sa musu hukumi, an saka musu hukumi. Fasalu rabbakum Allah yusallitaha alaikum. Ku roki Allah kare sallata ta gare ku.
Ce to me yasa muke ganin mahaukata ko muke ganin masu farfadiya ko masu haukan aljani? To wannan nau'i ne na ciwo shi. Ana nufin shayaɗin masu alaƙa da aiki. So akwai wani ko an ce mai ko da goro ne ko wani sunansa, shi ne ɓangaren alwala. Ko wani shi kuma ɓangaren aure yake, ko wani ɓangaren sallah yake. Kana kabbara sallah sai ya watsa mutanensa ko ina daidai lokacin sallah, su je su yi ta waswasi cikin zukatan mutane. Wani kuma wajen alwala ya sa mutum ya bar lum'a ko ya ɓata alwalan ko rikita ruwan ko haka dai, saboda rashin takatsantsan mutane da rashin addu'o'i. In za a yi alwala akwai addu'o'i, in za a shiga bayan gida akwai addu'a da ake, in za a fito akwai addu'a da ake, in za a tsuguna a fara alwala akwai addu'a da ake, wanda yake koran shaiɗan. Ko to ce kila mutum bai wannan ba, in za a kusanci iyali akwai addu'a da ake, sai shaiɗan ya zo ya shiga a ciki, shi ma a yi da shi. Ko ba lura ba, in za a sa tufafi akwai addu'a da ake, ba ka ba sai a sa tare da shaiɗan, ko ma ajiye zo ya sa shi ma. An lura. Mutum ya cire ya aje, sai shi ma sai shaiɗan ya zo ya sa ya cikin mutanen sai kwalliya da ado ya dawo ya aje. Sai a ta ganin ciwuka ga fatan jiki a rasa kan gadonsu. Saboda ba a ɗaukar irin wannan matakan. Akwai wanda suke shi ɓangaren sallah, akwai wanda suke ɓangaren azumi, akwai wanda suke ɓangaren auratayya, akwai wanda suke ɓangaren kasuwa da ciniki, masu haɗa husuma. Shaiɗan duk yana da waɗannan ministocin sa ne yana watsa su ko ina. An lura. Da duk wani aiki na alkhairi akwai wasu wanda su sun ɗauka ma kansu. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labarin cewa cikin Alƙur'ani mai girma shaiɗan ya yi rantsuwa, la ahtanikanna zurriyatahu ajma'in. Sai na halakar da zuri'ansa duka, ko na sa su. Wala tajidu aktsarahum shakirin. Ba wanda zai maka bauta ta cancanta shine shakiri. Domin bautan Allah da shukuru shine bautan cancanta kenan. Kowa zai bauta maka saboda wani dalili, ko na jin tsoron shiga wuta, ko na jin tsoron talauci, ko na jin tsoron kada a yi mashi dariya a ce kowa na sallah shi ban da shi, ko a ce shi iyayenka kaza, ko kowa da dalili wanda zai yi. Amma wala tajidu aktharahum, ba za ka samu mafi yawan su ba, ya kaɗan zan bari. Shakirin, masu yi saboda cancanta, saboda ka cancanta suke bauta maka. ‘Yan kaɗan zan bari, in ji shaiɗan. To wannan shaiɗan ake magana. Amma shaiɗanun ciwo ba, wannan lalura ce, dama kama azumi suna yi, ko kuma lokacin azumi ya taka gidan wani, ko ya yi wani abu bai sani ba, shi kuma ya mai da martani. Sai ya zama lalura ko ciwo ko wani abu. Wannan kenan. To, saboda haka roƙi Allah kada ya sallata shaiɗanu gare ku. وروى الصدوق رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وآله كان إذا دخل شهر رمضان فك كل أسير. Allah in watan Ramadan ya fara, duk wani wanda yake asir, asir kamar me kenan, wanda aka kamo shi wurin yaƙi. Sai manzo Allah ce, kowa ya tafi garinsu, kowa ya kama gabansa. Kowa ya kama gabansa. Kullu asir, asir nan mun hatta wanda ba musulmi ba. Ba sharadi ne sai ya musulunta ba, ba a ci la ikraha fid din, ba a tirsasa mishi musulunta. Shikenan, don an kwance kowa ya kama gabansa. Wanda ya zaɓi musulunta, musulunci ba addini ne na tsanani ba. An lura ai. Wasu wani da aka kamo shi aka aje shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce, ya Rasulullah, wannan mutum ya zo cutar ni. Ya musulunta, ya Rasulullah. Allah ce, za ka musulunta? Ya ce, ban shirya ba. Ya ce, tashi ka tafi, sai da ka shirya. Shi ne musulunci. Musulunci Annabi Muhammad kenan.
صل على محمد.
Wannan shi ne musulunci Annabi Muhammad da muka sani, sallallahu alaihi wasallam. La ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Shi ne. To, haka kuma yake cewa, fa an Sadiqi alaihi salam, innahu man lam yughfar lahu fi shahr Ramadana lam yughfar lahu ila qabil. Wanda bai samu dacen gafara a Ramadan ba, to sai fa wani ila qabil, sai shekara mai zuwa. Wannan ɗan ƙetare ne. Aqulu, shi malam mai Mafatihu ya ce, shahru Ramadana huwa shahru Lahi rabbil alamin. Wata ne na Allah Ubangijin talikai, kamar yadda yake kuma to watan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, huwa ashrafu shuhur. Shi Ne mafi ɗaukakan watanni, shahrun yuftahu fihi abwabus sama, watan da ake buɗe ƙofofin sama, wa abwabul jinan, da ƙofofin aljanna, kamar yadda muke bayani yanzu nan, wa abwabur rahma, da ƙofofin rahama, wa yughlaqu fihi abwabu jahannam, ana kukkulle ƙofofin jahannam, ayyukan da za su kai mutum zuwa ga jahannam. Ko inna shaytana yajri min ibn adam majra dam fa dayyiqu majariyahu bisawm, haka yake a riwaya. Shaitan yana gudana a cikin mutum inda jini ke gudana, wato kamar yana zirga-zirga, yana zirga-zirga. Wato madaman jini na zirga-zirga yadda yake so a ciki da nishaɗi a cikin jikin mutum, to zai samu ƙarfin gwiwa ya biya ma shaitan bukatarsa. An lura? Wato madaman jini na tafiya yadda da nishaɗi saboda mutum kila ya ƙoshi ko lafiya ko wani abu, jini na kai da kawo yadda ake so, yana flow, ya ji likitoci yana flow yadda ake so, to mutum zai ji sauƙin biya ma shaitan bukatarsa. Amma in ya zama na akwai azumi, to jini yakan tafi a hankali daidai bukatan gangan jiki, ba zai yi flowing ba, saboda haka mutum ba zai ji kuzarin ya biya ma shaitan bukatarsa ba. Shi ne ma'anar wannan. Shaitan yana gudana cikin jikin mutum, fa dayyiqu majariyahu bisawm, ku takura gudanansa da azumi, ku takura shi, to sai da mutum bai samun karsashin ya aikata abin da shaitan yake so. Wannan kenan. Wa fi hadha shahri laylatun taqumu ibadatu llahi fiha khayran min ibadatihi fi alf shahr. A cikin wannan wata ne muke da dare wanda bauta a cikin daren to ta fi bautan wata 1000. Fanta bihi fihi li nafsika, to ka shiga taitayinka, shine fanta bihi fihi li nafsika, ka shiga taitayinka, wato ka tsaya dako, ka shiga cikin shi. Wa tabassar, ka buɗe idonka na basira, kai taqdi fi hadhihi laylaka wa naharaka, don ka abin nan, ka biya buƙata ko ka hore dararenka da ranarka. Wa kaifa tasunu jawarihaka, da yadda zaka kiyaye gababunka, domin gababu ma suna azumi, ido na azumi, hannu na azumi, baki na azumi, kunne na azumi. Kunne na azumi daga jin abin da ba daidai ba, ido na azumi daga ganin abin da ba daidai ba, kafa na azumi zuwa inda bai dace ba, baki na azumi da faɗa abin ko cin abin da bai dace ba, ciki na azumi ya sa masa hana shi cin abinci. In kuma ya zama na wasu abubuwan ne mutum zai bar da wasu, to zai samu matsala. An lura, zai zama shayin wane kawai. Mutum zai sha yunwa ne kawai. Wal iyadu billahi. Allah ka tsare mu da shan yunwa kawai. Allah ka tsare mu. Shine to sai ke cewa wa a'dhaka anil ma'asi, an ma'asi rabbik, sannan ka kiyaye gababanka daga saba ma Ubangiji madaukakin sarki. Wa iyyaka an takuna fi lailatika minan na'imina, ka shedin kai zama tsawon dare barci kake, ko kuma daren ka na barci ne. Wa fi naharika min al-ghafilin, da rana kuma cikin gafalallu kake, an zikirin rabbika, daga zikirin Allah ta'ala. Kana hidimomin ka, kana zikirorin ka, kana wurin aikin ka, kana zikirin ka. Kai shiru ma zikiri ne ko? Yawwa, kai shiru saboda bin umarnin Allah, kar kai magana da za ta masa sabansa, zai zama shi ma zikiri ne. Laysat al-ibadatu bi kathrati as-siyam was-salat, walakin al-ibada at-tafakkur fi amrillah. Haka yake a cikin riwayan A'imma alaihi salatu wassalam, cewa ibada ba yawan sallah ba ne ko azumi, a yawan tunanin me zan yi in saba ma Allah. Kullum kana taka tsantsan, zuciyarka na kai da kawo akan cewa wannan Allah na so ko baya so, ko kuma wannan haka ya kamata, a tafakkur fi amrillah, ko kuma tunani a cikin ayoyin Allah, da ganin Allah a cikin ayoyinsa. Wannan shine ibada. Ita sallah da azumi da sauransu, wa'annan alama ne na biyayya, alama ce ta biyayya, cewa ka yarda ka rusuna ka bi. An lura, alama ce ta biyayya. To, san biyayya wani lokaci mutum zai yi ba dan yana so ba, ko dan dole ba. Ko mutum ya yi biyayya ba dan yana so ya biyayya ba. Kamar wanda aka kamo shi wurin yaƙi, ana tafiya da shi, ana tafiya yana biye, yana so wannan tafiya, amma yana biye ko, wato shi ne. Ko kuma Yana biyayya amma bai jin daɗin aikin, bai jin daɗin biyayya, amma dole yake ba da iya. To shi ne. To wannan kenan. Wa fil hadith inna Allah azza wa jalla ya'tiqu fi akhir kulli yawmin min ayyam shahr Ramadan inda al-iftar. A cikin kowace rana an kai azumi, kamar yau misali a ce cikin Ramadan din ne, misali an kai azumi, to Allah zai yanta wasu mutane. Allah ta'ala zai yanta mutane alfa alfa raqaba, mutum dubu sau dubu, miliyan kenan, mutum miliyan Allah kan yanta a kowace rana, kowace rana. Kaga miliyoyin miliyoyin da yawa ko ce kullum za a yanta miliyan, kaga kwana 30 miliyan 30 kenan ko miliyan 30. Musulmi kuna da yawan gaske, musulmi na da yawan gaske. Wato kenan waɗannan waɗanda suka samu taufiki aka karɓa aikinsu, to ka zama cikinsu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma Adam alayhi salam gobe kiyama, ce masa tattaro mana 'ya'yanka 'yan aljanna. Sai Adamu ya ce kamar nawa cikin nawa? Sai ya ce duk cikin dubu mutum ɗaya, duk cikin dubu mutum ɗaya. To sai a riga tacewa da tankaɗewa da tacewa da tun da ba Allah bai alƙawarin zai cika aljanna ba, ko ta yi alƙawarin zai cika, sai a cika riga tankaɗe. To kaga idan kana son ka zama kai ne wannan, to lazim ka wuce ka bi mutum dubu, ka fi su tsoron Allah, ka fi su taka tsantsan, ka fi su biyayya, ka fi su maskana da faƙar na nema wurin Allah madaukakin sarki. To la'alla irin wannan ma'auni ne ana cewa za a yanta mutum miliyan 1, alf alf miliyan 1. To sauran miliyoyin kuma tun da wajen biliyan 2 ake magana musulmi. Wato kenan kaga cikin kamar cikin dubu ɗin a ɗauko ɗaya ne wala Allah Allah ba ta yi irin wannan lissafi ce to duk cikin mutum dubu mutum ɗaya. Kaga mutum yana so ya zama shi ne, to kaga akwai aiki, sai ya kara maza, sai ya zama 999 ya wuce su, to sai ya zama shi ne wannan ɗayan da za a zaɓa. To mu dai mun dogara da Allah da rahamar Allah. Allah ya tausaya mu lillahi iyaka. Muna son bayan Allah, almaru ma man ahabba. Muna son bayan Allah, ya zama Allah ta zama shi ne sanadin tsiran mu. Muna son ayyuka da Ahlul Baiti, muna son bayan Allah auliya Allah, muna son annabawa Allah, muna riƙe da gezarsu. To shi ne wa idza kanat lailatul jumu'ati wa nahariha, jiya da yau kenan, jiya Alhamis da yinin yau, a taqallahu minan nar fi kulli sa'atin alfa alf raqaba. Wannan shi duk awa ne, mutum miliyan 1 duk awa Allah ke yantawa ranar cikin azumi. Daga alfijirin Alhamis, aka ce alfijir ya fito yau Alhamis, to daga nan har zuwa faɗuwar ranar gobe Juma'a, to kowace awa ne. To kaji da saura za su shigo, kaji da saura za su shigo, wannan lalle da yawa za su shigo, da yawa za su shigo. Mimman qad istawjaba al'azaba, su wane ne za a yi wannan? Dukkan sun cancanta su je gidan yari. Duk wanda za a yanta nan sun cancanta su shiga wuta. Sai Allah ce an fasa albarkacin wata Ramadan. To kaga wa ya'tiqu fi lailati al-akhirati min shahr wa nahariha, ranan ƙarshe ne ƙarshe, kamar ce yau 30 ga wata, gobe 1 ga watan Shawwal misali, sai aka sai ce to wannan ranar sai ya tabi adadin man ataka fi shahr kulli. To sai a tattara da wanda aka yanta ranar Alhamis da Juma'a kowace awa, da wanda aka yanta duk lokacin buɗe bakin kowace rana, sai a linka wannan adadin wasu ma sai a yanta su. Wannan shine muke da wurin Allah alkarimu kenan. Eh, alkarimu, Imam kuma yana cewa yana ta'alluki ga karamul karimul mutlaq, ya Ya dogara ga karamul karimul mutlaq, karamcin karimi wanda yake karamcin sa bai da iyaka, mutlaqin karamci. To haka muke da koran Allah ko fiye da haka, fiye da haka.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kafin haka yi haka ai muna sare, muna sare, muna sare. Ma aka taƙaice da waɗancan ma da ai shi kenan kuma da haka wannan ba wuya cewa abin sa ya bushe. To shi ne, amma aka faɗaɗa irin haka cikin karamci Allah da falalansa, to lalle za mu sare. Duk da kuma mun san ba mu cancanta ba, kuma muna keta hurumin Allah, muna sabo, muna yi ma da gangan. Kai muna ma keta hurumin mutane. Ka san keta hurumin Allah daban, keta hurumin mutane daban. Keta hurumin mutane sai in su suka yafe maka, amma keta hurumin Allah shi ya ga dama kawai sai ce ya fasa shi. Shi ko na mutane da matsala, sai idan su ne suka ce sun bari. To duk dai Allah ta'ala dai karimu ne, Allah dai karimu ne. Kada ya yi mu'amala da mu da abin da ya cancanta da mu, ya yi mu'amala da mu da abin da ya cancanta da shi, shi ne karam. Fa iyyaka ayyuhal aziz, ya kai wannan da nake ji da kai, ka shedin ka an yanqadi anka shahr Ramadan, idan watan Ramadan ya kare wa karbaki alaika dhanbun min adh-dhunub, a ce an same ka da wani zunubi ko da ƙwaya ɗaya. Ya Allah, wa iyyaka an tu'adda min al-muznibina, kar a lissafa ka cikin masu zunubi, al-mahrumina, wanda aka haramta mawa min al-istighfar wa du'a. Ta yaya za ka samu wannan? An haramta maka istighfari da addu'a cikin azumi, an haramta maka ko bakin sa ya kame shi ke ba istighfari ba addu'a, ya zama wani abu daban kuma. To me yake ba istighfari ba addu'a? Me yake ba karatun Qur'ani? Me yake can nan chatting, yana chatting, yana da kaza wayoyi, ko yana hirar sabe sabis an tsakanin malam yan awowi. Duniyar nan ba awowi ne ba, awowi ne miliyan nawa ne awowi? Miliyan sun kai miliyan 30 ne da mai shekara 60 ko 70, awa miliyan 30 ya kai wata kai ba. Shi kenan ta zo ta ƙare, mutum ya je ya zama shekara biliyoyi, billions, trillions, ba iya an gama kayan lissafin ma an bata. Ba muna da kayan lissafi a nan ba? Muna da rana da wata da awa 24, kwana ɗaya ko in ce zagaya so bakwai sati ɗaya, in ta yi so 30, in aka yi sati 4 wata ɗaya, in aka yi watanni 20 da shekara, sai a ce ɗaya ke. Kaga muna da kayan awo a to ranar alkiyama za a ɓata kayan awon, kayan awon za a ɓata su. To me za a auna? Idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat. Ai su ake awo ba taurari ake awo da rana da wata. To an ɓata yanzu abubuwa aka ya masa abubuwa aka lalata, sai ka ga ƙarfe nawa? Ba shi kenan. Da daddare ka tashi za ka yi wani abu kamar ƙarfe 11, sai kana zaune ka tashi, kana tashi sai ga agogo ta tsaya, saboda ka duba sako ƙarfe nawa ne. Kaga lissafi ya bace. Haka to nan inda ake da wannan lissafin, to nan ne cikin wannan awoyin da aka tsaga mutum ko aka ɗiba mutum, nan ne za ka ɗan samu abin da za ka samu ka je kai wancan zaman da ba iyaka. An ɓata kayan lissafi, ba lissafi, ba lissafi da ba. Shi yanzu sai ake cewa abadan khalidi na fiha abadan, aljanna ne haka ne, in akasi ne haka, khalidi ne fiha abadan. Abadan ma'ana an ɓata kayan lissafi, ba kayan lissafi, a ragargaza kayan lissafi. Yanzu kuma ba wannan ake magana ba, lissafin ma babu, balle a ce shekara kaza ko zuwa kaza. In aljanna ne haka ne, in wuta ne wal iyadu billahi haka ne. Allah ka bari mu da shiga wuta, Allah ka taimaka mu. Ko daɗin suna ba da shi. Illa an yashhada arafata, in mutum yayi kuskuren rashin samun gafara Allah a cikin azumi, to sai dai in ya je Arfa. Wurin ya je Arfa wannan har shedan yana sa rai, Ga rahama Allah. Ranar Arfa shaiɗan yana sare da rahama Allah saboda yadda take zuba kamar ruwa, kamar yadda ruwan sama ke zuba. Yanzu idan ruwan sama na zuba, mutum akwai inda zai fake ruwa bai taɓa shi ba, alhali ba inda ma za a fake. To haka rahama Allah ke sauka ranar Arfa. Saboda shaiɗan ma shi ma zai sare, sai ga kuma rana ta faɗi, sai ga ta rahama ta tsaya, an gama, an gama ba bayi, shi bai samu ba, sai ya tafi da faɗi kuma ko zai samu. To muƙaddara, wal iyadu billahi, sai mutum ya yi rashin sa'a sai bai samu ba, sai aka ce sai in ya je Makka, sai ya je Arfa, nan ne ake ruwan rahama. Sai kuma azzalumai sun hana zuwa Makka miliyan 8 da har da ɗoriya. To yanzu ya kenan? Kuma ba tabbacin zai kai baɗi, sai yi kamun baɗi kuma shi kenan. Ana bani labarin wannan iyalin Sayyid Khidir da Allah ya rasuwa shekaran jiya kenan ko? Ba ta da lafiya. Sai aka ba ta magani ta ɗan sha, sai ta ji ƙarfi ƙarfi. Ana zaune sai ta ce na'am da ƙarfi. Na'am. Da ke da ke magana? Ta ce Allah ne ya kira ni. Kawai sai ta ya Zahra, sunan sun bayyana. Ya Alhassan, ya Husain, ya tana ta tausu. To ka gani ma. Wannan wato irin wannan karamomi nadiran suke faruwa. Karama ce.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kira ta sai ta na'am, ta karɓa da ƙarfi. Ke da wa? Ce Allah ne ya kira ni. Min rabbil izzati, haka ta ce, rabbil izzati ne ya kira ni. Sai aka tana ya Zahra, ga sunan sun zo, ga Zahra wa ta abu, ga Hassan da Hussein, ga bayin Allah nan sun halarta. Kuma da gaske ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kanshi yana zuwa duk lokacin da zai tafi na bayin Allah, to manzo Allah ya kan bayyana a wajen. Ai mata Ahlul Bait alaihi salam sukan bayyana a wajen. Sai ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Nan ne mutum ke cin karo da irin wannan. A gaya mashi irin wannan. Mutma'in, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. To Allah na baiwa wasu inda yake so, yadda yake so. Amma ne ana samun dalili da sababi, a je a binciki baiwa Allah na me take. A je a bincika, a kwafe ta. Me take yi, a kwafe ta. Duk abin da take yi, to a kwafa. Shi ya kai ta wannan matsayi. Ba mu ce Allah baya baiwa, Allah na baiwa shi yadda ya ga dama, sanda yake so, ga wanda yake so, amma akwai dalili. A je a ji me take yi.